Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Maƙoci.
A? To, kin kuma dawowa?
Wallahi na zo ne na ma wata tambaya.
To, Allah ya sa na sani.
Wai kai duk abin da nake yin nan kwata-kwata baka fahimci me nake nufi ba ne?
A'a, na fahimta mana.
To me yake nufi abubuwan da nake yi?
Kina da mutunci sosai, kina da karramawa. Kuma ina godiya sosai.
Mutunci ko?
Eh.
To a ce mace kullum tana zuwa ɗakin saurayi ta kamai wannan, ta bashi wannan, ta yi girki ta kamai, ta ji motsi in yana lafiya ta tambaye shi, in bai da lafiya hankalinta ya tashi, menene wannan?
Wannan tana da kyautatawa kenan, wannan haƙƙin maƙotaka. Ta tsara mutuncin maƙotantaka kenan.
To bari ka ji, ba wani ɓoye-ɓoye, ba wani rufe-rufe, ni son ka nake yi.
Eh?
Eh.
So na?
Eh, kuma soyayya da ni ya zama dole wallahi.
To fa. Kuma dai.
Eh.
Wallahi ban son ɓata miki lokaci. Kin gane, na gode da kike so na, ni ma ina son ki. Amma wallahi ni yanzu karatu ne a gaba na, shi na sa a gaba ba soyayya ba. Dan Allah ki haƙuri. Kar ki ga kama ko na miki walawala ko na.
Ni ba bai dame da karatun da kake ba, wallahi dole sai ka yi soyayya da ni, na ce maka dole ne. Tunda na zubar da kima ta ta ƴa mace na zo na ce ina son ka, wallahi sai ka yi soyayya da ni.
Hakkina wallahi?
Wallahi kuma in ga wace iska da ta ƙara zuwa wannan ɗakin.
A'a, wanda ke zuwa assignment suke zuwa yi fa, kin ga 'yan makarantar mu ne.
Na rantse da Allah sai na fasa kwalba na kashe yarinya, duk yarinyar da ta ƙara zuwa gidan.
A'a, wannan maganan kuma kakki yi ta. Kakki kan mi haka da ke.
To ka fara ganin tashin hankali duk lokacin da wata ta shigo gidan nan, wallahi wai ta zo a sai na ɓalla wa 'yar iska ƙafa.
Inna lillahi wa inna. Eh?
Kuskure ya ƙara kawo yarinya gidan nan ta gani.
Amma bai kamata ki mu haka ban kika haka ba ki mu adalci.
To shi kenan maƙoci. Yarinya ta sake zuwa sai na gwada ma ban da hankali ko kaɗan.
Amma haka bai dace ba gaskiya.
Ina ruwana da 'yan makarantar ku, ta bari idan kuka je makaranta ku yi, ku dinga zuwa makaranta da wuri. Ku dinga haɗuwa kuna asali.
Ina dai ce ke kika ce kina so na ko?
Eh.
Kuma ina da ra'ayin in ce eh ko a'a.
Ka ce a'a. In ka ce ma a tashin hankali yanzu aka fara shi, gwara ma in ka ce eh, akwai lokacin da zuciya za ta ɗan yi sanyi saboda soyayya.
To.
Amma a'a, ai gaba ne za ta ƙullu da duk ƴar iskan da ta shigo gidan nan, sai ka ci prison kan prison. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a assalamu alaikum, ina kowa gaisuwa da fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Kamar yadda kuka sani, yau ma muna tare da magunguna masu kyau, shahararrun magunguna da muka saba kawo muku a kullum. Shine muna da maganin basir, sanyi, ƙarfin maza, typhoid, malaria, ciwon hawan jini, ciwon siga. Sannan akwai maganin da ya shafi mata, wato maganin ni'ima. Sannan muna da magungunan da suke hana haihuwa, magunguna da su muna da su masu tarin yawa. Duk mai buƙatan wannan maganin zai kira lambar da ke cikin wannan bidiyon. Sannan idan ba siyan magani za ka yi ba, kar ka taɓa mana magana a WhatsApp ko kuma ka kirawo mu. Muna tura maganin mu a duk faɗin duniya, a duk inda mutum yake ana tura magani. Mun gode. Sannan kuma sai ka tura kuɗi za mu tura ma magani.